Ya ku ƴan uwana mata, ina kira a gare ku, ku ladabtar da ƴaƴayenku a bisa abubuwa guda uku: Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da san ahalin gidansa, da kuma karatun Alƙur'ani. Ku koya wa ƴaƴanku tarbiyya. Ku yi ƙoƙarin koya wa ƴaƴanku tarbiyya mai kyau. Kada ku riƙa ɗaukar ƴaƴanku kuna kaiwa ƙasashen ƙetare, musamman China. Yanzu dan Allah menene amfanin abin da ɗan Bello yake? Ya je ya koyo tarbiyyar wata ƙasa, ya zo yana yi mana irin ta a nan. Domin wannan abin da yake ba tarbiyyar Hausa Fulani bace ba. Mu Hausa Fulani an san mu da mutunci da karamci da girmama juna. Kai kullum ba za ka taɓa faɗin alkhairi ba sai sharri. Ka manta da hadisin manzo mai tsira da amincin Allah da yake cewa wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Yanzu kai wannan adalar gwamnatin wacce take komai nata a buɗe, ita kake ciwa dunduniya? Ka duba in buga maka misali, titunan jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf kusan gaba ɗaya portfolio local government ya sa an ɓarje su ana ta gyarawa, wasu ɓangarorin ana ta gina sababbi. Bari in buga maka misali da titin round ɗin Baban Gwari. Shi ya shi ba shi yayi ba, in ya so shi ma shi ya zuba ido kamar yadda sauran gwamnoni suka zo suka kalla suka kau da kai. Amma saboda adalci irin nashi da karamci irin nashi yasa aka yi aikin ya ga bai masa ba, ya ƙara sawa aka yi aikin ya ga bai masa ba, so uku ana aikin nan da ya fuskanci akwai wasu filazoji da suke gefe su suka hana ruwan ya riƙa tafiya. Haka yasa aka rushe su bisa ka'ida kuma aka zo ana yin aikin gashi nan. Wannan bai ishe ka ishara ba? Kullum ka je ka koyo tarbiyyar 'yan China, kai ni fa ko a kaya ka san in ka ji an ce made in China ka san ba shi da ƙarko, ba shi da aminci. Sannan kuma ka an ce ka kawo hujjoji, ka zo kana kame kame kawai saboda sharri kake da ƙage da ƙazafi. Idan wani abin kake so mai girma gwamna yi maka, uba ne, ba sharri za ka yi masa ba, zuwa za ka yi ka risina. Shi uba ne na kowa kuma kowa nashi ne. Ka ma san wane ne wai mai girma gwamna? Baka san wane ne mai girma gwamna ba, da ba kai wannan abin da kake yi ba. Gwamnan da ya fatattaki siyasar ɓangaranci, yake kallon kowa a matsayin nashi ne, gwamna mai adalci, gwamna mai tausayi. Yanzu da kake ta magana akan makarantu, ka je ka ɗauko waɗanda ba a gyara ba. To haka aka ce maka ba za a gyara ba? Sannan guda nawa aka gyara kuma guda nawa aka yi sababbi? Me yasa ba za ka je ka ɗauko ka nuna ba? Sai wannan? Kai ƴan uwana mata, ina ƙara kiran ku. A gaskiya ku bai ƴaƴanku tarbiyya, kar ku yadda su zama irin ɗan Bello, su je ƙasashen ƙetare su koya musu tarbiyya, su zo suna nema su gurɓata mana ƴaƴa. Ina kiran ku, ina sake jan hankalinku, ku koya wa ƴaƴanku tarbiyya, ku koya musu faɗin alkhairi.